Mai girma Ata, mun ji saƙonka, kuma bayanan da kai su suka nuna mana cewar wayannan abubuwan da ka fito kake faɗa ba san ci gaban jam'iyyar APC kuke yi a jihar Kano ba. Daga kai har sanatan nan, kurman sanata, sanatan tsautsayi, Sanata Barau Jibrin Maliya. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Barau zai fito takarar gwamna kuma Allah ba zai bashi ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da.
Ina yi wa al'ummar Kano fatan alkhairi da fatan an yi juma'a lafiya. Na biyo sawu na wasu maganganu da ƙaramin minista na Najeriya Ata ya yi a 'yan kwanakin nan. Mai girma Ata, mun ji saƙonka, kuma bayanan da kai su suka nuna mana cewar wayannan abubuwan da ka fito kake faɗa ba san ci gaban jam'iyyar APC kuke yi a jihar Kano ba. Daga kai har sanatan nan, kurman sanata, sanatan tsautsayi, Sanata Barau Jibrin Maliya. Abin da ya sa ku muka faɗa haka, wayannan maganganun da ka fito ka faɗa, jam'iyyar APC, mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai girma Murtala Sule Garo su suka yi mata takara, kuma still har yanzu suna nan a jam'iyyance, ba a ce ba su ne 'yan takara ba. So bai kamata a matsayinka na babba ka fito ka faɗi waɗansu maganganu waɗanda ba su dace ba. Abin da ya sa ku muka kalle su a matsayin ba su dace ba, ƙoƙari ake yi yanzu a gama ya za a yi kan jam'iyyar ya haɗu a jihar Kano. Kanta ma ake so ya haɗu tukunna a ga ya za a tunkari zaɓen 2027. Amma ka fito kana wasu maganganu, to za mu yi amfani da wannan dama, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Barau zai fito takarar gwamna kuma Allah ba zai bashi ba. Wannan shine abin da za mu faɗa. Ai du babba idan aka ce ya zo cikin al'umma, ƙoƙari yake ga yayi abin da zai haɗa kan al'umma. Amma ka fito kana wasu maganganu, sannan ka zo tun da aka yi gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, daga arewacin Najeriya ba a taɓa samun mutum ɗaya wanda ya gaya mata gaskiya irin wadda Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gaya mata ba. Duka wani babba a Kano da sauran ƙasashen da suke arewa da jihohi duk sun zama 'yan amshin shata. Amma Kwankwaso ya zo ya fito da abubuwa guda uku, amma saboda siyasa sai aka ɗau gaba ɗaya ma ake ta surutu a kanta, wanda yin hakan cutar da arewa ne. Magana ce ta gaskiya, a matsayinmu na waɗanda muka fita da jikinmu da ƙarfinmu da lafiyarmu muka ba da gudunmuwa a kafa gwamnatin nan ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, bai kamata a ce su mai gidanka Sanata Barau Jibrin Maliya su zama 'yan amshin shata a majalisa ba. Wanne irin abu aka taɓa yi a arewacin Najeriya ko a jihar Kano na rashin daɗi wanda al'ummar jihar Kano su ne shaida suka ji Sanata Barau ya fito ya maganta akan haka? Wanne ne? Wanne ne daga
Wai PRO, kana wannan maganganun a daidai lokacin da kuke tunanin yaya za ku yi kuɗin barakar ku ta jam'iyya. Ba wannan kalaman da ka zo kana faɗa a gidajen kafafen yaɗa labarai, kamata ya ku zauna da su sanatan da kuma shi Atan domin ganin an warware matsalolin da jam'iyyar take ciki ba?
To ana so a gyara shi sanata Ata ɗin ya fita, shi minista Ata ɗin ya fita ya je wannan kalaman a kafafen yaɗa labarai. Idan gyara za a yi, tunda da shi da Barau ɗin yanzu suna da kumbar susa, ai su ya kamata su tattara 'yan jam'iyya a jam'iyyance su fara taimakon 'yan jam'iyyar ma.
To duk taimakon da suke wa 'yan jam'iyya ba gani ba?
Wanne Taimako ne? Wanne taimako ne? A
Mutane nawa suka karɓa daga jam'iyyar can zuwa wannan jam'iyyar ta?
Daga zuwan Ata da Barau yanzu, wannan karɓar da Barau yake, 'yan fakijin TikTokers, 'yan social media, ana kiransa akai mutum ya zo kana ɗan gora ya cire ya mai da jar hularsa. Alhaji, wannan gangan ɗin ba za ta yi ba. Duk wannan abin da kake, Sanata Barau, mutum miliyan nawa ne a cikin jam'iyyar APC wanda suka yi tallanka a kafafen yada labarai suka yi wahala baka taimake su ba? Waɗanda suke cikin gidan naka ma a cikin wani hali suke. Yaran naka ma ba a taimake su ba. Ballanta naka fito yanzu har ka fara maganar wai mutanenka suna fitowa. Daman bisa zargi, muna zargin abubuwan da aka yi akan Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo yana sanata, ƙaramin sanata, aka yi duk abin da aka yi ya zama ba shine minista ba. Daman muna zargi daga gurin ka matsalolin suke fitowa. To kaga wannan raba kan jam'iyya biyu ne. Barau, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai jihar Kano ce, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baka damar da za ka yi takarar gwamna. Ubangiji Allah, alfarman manzan Allah, Allah ka hana Barau gwamnan jihar Kano. Ai a jihar Kano mutane irin su Barau ma ai muna mamakin yadda suke ƙara samun dama.
To wai ku yanzu idan an buga kakar zaɓe ta shekarar 2027, wa za ku tsayar a matsayin gwamnan da zai jagoranci tafiyar nan?
Wanda Allah ya yi za mu tsayar shi ne wanda muka fuskanci zai taimaki al'umma. Mu fatan mu ma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su shigo jam'iyyar nan, Abba ya dora akan abin da yake yi. Mu mun gamsu da tsarin da Abba yake tafiya da shi. Yanzu misali, A cikin al'ummar da suka ba wa gwamnatin APC gudunmawa, idan ka ce ɗaya to ba za ka saka na biyu ba ko na uku, sai ka saka mai girma Aminu Dabo. Amma abin takaici, abin haushi, mutumin nan ya ɗebi dukiyarsa ya zuba, amma yanzu ko zancensa ba a yi fa APC, maganarsa ma an daina. Ana ɗaukar irin su Dr. Mariya Bunkuran nan, su Ɗan Lami Hayyo, su shi wannan ministan atan da ba abin da yake iya yi. To fagen ma me ya mata? An ɗauko su an ba su mukami, amma su Aminu Dabo fa suna kallo, suna tsaye, ba abin da aka yi musu, ba yaransu da aka taimaka. Wallahi jam'iyyar APC wannan gangan ɗin sai an sauka daga kanta. To tun daga 2019 ma da muka yi takara muke da gwamnati, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗebe mu ya buga da ƙasa a siyasance. Aka dawo 2023 ya sake buga mu, domin zaɓen 19 ma faɗuwa muka yi. To yanzu ma da ba mu da gwamnatin, su suke da gwamnatin, idan ba a gyara ba, kai ta yaya za a tunkari wannan ƙurar da take jihar Kano? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu fasa gaya mutane ba. Wannan abin da ka fito kai, mai girma Ata, idan ba za ku kira irin su Aminu Dabo ku haɗa kai ku samu a samu yanayin da kai da Barau ku kira irin su Aminu Dabo a yi musu mukami a jihar Kano su ga yadda za su riƙe al'umma ba, na rantse da Allah ko ƙuri'a 5,000 jam'iyyar APC ba za ta iya samu a Kano ba, domin duk gabar da za a bi a tare take a gurin Kwankwaso.
Wai duk mukaman da aka rarraba wa 'yan jam'iyyar nan taku bai ishe ku ba, har yanzu kuna neman wa'ansu?
To me ya amfanin mukaman? Ai mu 'yan jam'iyya na ƙasa ƙasa, 'yan gwagwarmaya, mu ba mu gama amfanin mukaman ba. Kana kallo dai yanzu gashi a matsayinsa na minista na birnin tarayyar Najeriya, amma ka duba ga yanzu me yaje yayi? Ba abin da yayi, ya fito ya zo ya kama wa'annan maganganun da ata yi a wannan gabar. Da Allah ya sa ya taimaki mutane, da kaji yanda mutane za su fito daga sallah zuwa yanzu yanda za su rinka faɗa alkhairan Ata. Amma wa kaji a kafafen yaɗa labarai ya fito yana cewa Ata ya taimake shi? Wa kaji an sama wa aiki? Wa kaji an ba wata gudunmuwa? Wa kaji an taimaka ɓangaren lafiya? Wanne aiki aka kawo ta dalilin Ata ya zama minista a jihar Kano? Kawai shikenan saboda buƙatar Barau, shikenan ku an ba ku minista, buƙatar mutum ɗaya shi shi kaɗai, jiha mai sama da mutum miliyan 20 ko in ce 200 ma wasu suke faɗa, amma kawai an zo an ɗauko mutum shi shi kaɗai an ba shi mukami kawai daga shi sai 'ya'yansa. Kai ko ziyara kuka kai wa Ata, ko fiye wata ba a sha a gidan Ata, yana ƙaramin minista. Alhaji, wallahi
ko dai kawai kun kawo katanga ne yasa kuke ta ƙoƙarin ku lalata jam'iyyar kafin?
Billahi lazi muna nan a cikin jam'iyyar APC, ba a katanga ba, a tsakiyar cikin gida muke, domin jam'iyyar mu ce. Da famafaman mu na jam'iyyar mu aka narkar aka zama da jam'iyyar APC APC. Da mu aka yi wahala ba dare ba rana. Duka state ɗin nan 19 na arewacin Najeriya da kafata na taka na je state ɗin nan aka yi yaƙin neman zaɓe. Allah ji kan Baba Buhari ya samu dama. Yanzu mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu dama. Kuma ko abu kuka zo za ku yi a jihar Kano, na ma fahimta da yaran Barau, da yaran duk wani mai farcen susa, da yaran irin su Ata ɗin, da yaran irin su Dr. Mariya Bunkure, da su Ɗanlami Hayyo, duk yaran su ba wanda zai zo ya faɗi alkhairan ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ɗin. Sai dai su zo su kare kansu, ba ruwansu da magana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ba za mu yarda da wannan gangan ɗin ba. Kuna cin alkhairan mutum, kun dafa madafan iko, kun yi zaman ku a Abuja. Barau ya ɗaure wa kowa gindi a zargin da muke a siyasance, sai abin da Barau ya ce za a yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Barau za ka zo da buƙata, mu sai mun tankwabar da ita. Wallahi ba za mu yarda ba. Sakona na ƙarshe shine ina kira ga shugaban jam'iyya na ƙasa sabo da hankalin ka ya dawo jihar Kano, domin idan za ka samu ƙuri'a miliyan 10 ko 12 ko 13, to rabin ta yana jihar Kano. Wallahi in baka yi da gaske ba a jihar Kano, waɗannan son zuciyar da muke zargi Sanata Barau suna yi da sa'ata, na rantse da girman Allah sai ya kai jam'iyyar APC ƙasa a matakin Najeriya.